Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok, YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da muke fitowa mu fashin baki a game da al'amura masu muhimmanci. Don haka ina ma kowa barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, Allah saka ma da alkhairi a cikin ƙoƙarin wannan da kake yi, da kai da Malam Habibu Isaka, manaja na Al'umma TV Niger. Kuna ƙoƙari matuƙar gaske na yaɗa wannan manufa tamu ta waye ma 'yan Afirka kai. Don haka shi yasa nake cewa 'yan uwa, duk lokacin da kuka shurara ku riƙa sharing. Yanzu 'yan Najeriya wajen su Kabiru ce sharing, ko a riƙa sharing, ana sharing, ana partage. Wajen su Habibu Isaka kuma 'yan Niger sai ku riƙa cewa a riƙa partage, partage au maximum kenan, a riƙa yadawa, a riƙa yadawa. Wannan shine zai ba su ƙarfin gwiwa su da suke wannan aiki. Wallahi aiki ne mai wahalar gaske. Su suke zamana su tsatsara abubuwan wannan duk da kuke gani. Kuma kun gani akwai kuɗin data, akwai wane ne, akwai time su da suke spending, suna sacrifice kin time su ne su zo su yi wannan aiki. Kenan ku kama musu. Sharing kin wannan da za ku riƙa yi zai riƙa ba su viewers, kuma zai riƙa taimaka musu a game da yadda za su riƙa tafiya da ayyukansu. Saboda yanzu yaƙi ne muke na media. Yaƙi ne muke na media, kuma yanzu babu wani abu wanda yake isar da sako da gaugawa kamar social media. Da yanzu duniya gaba ɗaya ta kai yanzu a saman social media take. Wannan kafafe ma yanzu da kuka sani irin na da na wani labarai da wani mi wani su irin wani CNN ko a nan America da wani Fox News, wani MSNBC, wani can horon shi ku kama wani nasu RFI da wani waye. Mutane da yanzu ba sa sauraron, sun san ƙarerraki ne ake yi, ba gaskiya bace ake faɗa. Shi yasa mutane yanzu suka koma suka tare bisa kan social media. Kenan in har kana so ka ci yaƙi yanzu, yaƙi na farko da zaka ci shine na media. To shi yasa muka shiga cikin wannan fagagi don mu waye ma 'yan uwan mu kai, musamman waɗannan ƙasashe namu da suke fuskantar ƙalubale, ƙasashen wannan na AES. To abin da ya sa mu cikin wannan gwagwarmaya kenan, saboda mu hudda waɗannan ƙasashe namu na Afirka daga cikin mulkin mallaka da ake mumu. Mu ka contribution kinmu iya gwargwado wanda za mu wayar da kan 'yan uwanmu waɗanda suke Afirka. To shi yasa muka shiga cikin wannan abu a matsayin na jihadi. Don haka su ma waɗannan su ne masu yin jihadin ma, suna babban jihadi. Shi wannan manaja na Hausar mu TV Kabiru da shi da Habibu Isaka, manaja na Al'umma TV Niger saman TikTok, kuna ganin ta. Yanzu gashi nan diya na malamai ma ko na Niger, yawanci duka Al'umma TV Niger in kuka tayi za ku same su. Suna wannan ƙoƙarin matuƙar gaske, matuƙar gaske suna ƙoƙari. Allah saka musu da alkhairi, ku taya su addu'a, ku sa su cikin addu'a. Duk wanda suke mu addu'a na alkhairi, Allah muku hiye da haka nan. Allah ya ba ku kuma gidan aljannal firdausi. Da yawa suna mu addu'o'i, kuma wallahi muna karanta comment na gaisuwa da na fatan alkhairi. Allah ya muku hiye da haka nan. Allah taimake mu, Allah taimaki ƙasashen mu na Afirka. To don haka bayan wannan zance da na yi na ƙara cewa a ƙarfafa musu gwiwa, to za mu shiga cikin hilin Afirka mu farka. Sahiya ta Lahadi, ranar Lahadi, kowa san iya jire ya ji fashin baki a game da abin da yake faruwa a duniya. Shine Afirka mu farka, musamman mu 'yan Afirka. To don haka a cikin wannan hili na yau na Afirka mu farka, za mu yi fashin baki na siyasa ta duniya kuma da siyasa ta gida. Abin da ya shahi siyasa ta duniya, kowa ya san abin da ya faru. Kowa san abin da ya faru a wannan sati wanda ya gabata, shine zaɓe da aka yi a Amerika. Kuma wa ya lashe zaɓe? Kowa ya san wanda ya lashe zaɓe, shine Donald Trump. Trump shi ya ci zaɓe. To wannan shine za mu yi fashin baki na farko a game da zaɓen Amerika da consequences kin shi zaɓen na Amerika a game da yanayi na siyasa na duniya. Da shi zaɓen Amerika zaɓe ne na duniya. Zaɓen Amerika iya impacting kin duk wata siyasa ta duniya ne, saboda Amerika ita ce uwa ake cewa a cikin dai duniya a yanzu. Amerika ita ce super power. Don haka kenan zaɓen Amerika duk duniya za ta mai da ido a bisa kanta, tunda kowanne ko ka ce ya shahe ka ko bai shahe ka ba, sai ya shahe ka d'une façon ou d'une autre. Wannan zaɓen Amerika sai ya shahi ko ina, saboda su suke faɗa a ji a duniya. Kenan za mu yi zance a game da kamar les conséquences donc de cette élection américaine, géopolitique, conséquences géopolitiques et géoéconomiques. Za mu taɓa su a nan.
Kuma mu gani pourquoi Donald Trump il a gagné les élections aux États-Unis. Dan mi Donald Trump ya ci zaɓe a Amurka? To, me yasa ita Kamala Harris ta yi losing, ta yi raté kin wannan élection kin, bata ci ba? Me yasa bata ci ba? Shi me yasa ya ci? Menene kuma hallo ƙalubale shi na wannan zaɓe na Donald Trump? Wannan su ne za mu tantamna a game da shi. Menene a game da yanayi na siyasar duniya, me zai iya sakewa a game da wannan zaɓe na Donald Trump? Tunda wannan c'est un séisme géopolitique, donc cette élection de Donald Trump. To, za mu yi magana kuma a game da AES a wannan ɓangare na gaba. Ɓangare na biyu shine magana a game da géopolitique ta AES, da magana a game da Kaka Déby yanda yake cewa ko ya huta ma. To, tunda yanzu ban samu cikakken bayanai ba a game da, na ji dai yawanci les médias panafricanistes là sun huto suna bayanin cewa shi wannan Kaka Déby ko ya huta ko zai huta. Donc voilà. To, zan yi magana a game da shi, hutar tashi in ya huta. Tunda kamar ya nuna cewa bai ji daɗi ba yanda ƴan uwan shi ba su kama mishi ba a game da wannan yaƙi da yake na Boko Haram. Boko Haram yanzu sun kai mishi hari, kuma shi ma yanzu ya koma hilin daga, wanda ni na yi nasiha a can, har na yi shi da harshe na Faransai dan ya kai kunnen shi Kaka Déby ya gyara waɗannan kurakurai, kuma ya zo su yi tahiya da shi da ƴan uwan shi na AES. To iya nan iya rétropédalage, ya rasa ina zai bi, ya koma ha'ula ha'ula'i, ya koma muzabzabina baina zalika. To wannan shi yasa akwai kenan maganganu da zan yi a game da wannan shi a harkar nan ta Chadi. Kuma a game da akwai wata matsala da ta taso ina gani, wanda shi ma a nan Burkina Faso an sake yin waɗansu yunƙuri, waɗansu wanda duka karnan horon shi ne na nema a yi déstabiliser kin Burkina Faso. Don ka paraît-il que waɗansu aka so a ba kuɗi su zo su yi wai ko wani juyin mulki ko wani mi. Shi ma wajen à peu près ko 5 miliyar aka musu proposer. To kun gani, wayannan mutane ba barin mu ba za su yi, za su yi ta nema. Me shi yasa muke neman haɗin kan 'yan ƙasar mu. Waɗannan ƙungiya ta AES su haɗa kansu, sojojin mu su haɗa kansu, kar su yarda wani abu ya shiga tsakaninsu, kar su taɓa yarda. Kwaɗan gidan duniya kale kai ka, ka mai da ƙasar ka baya. Yanzu wannan souveraineté kinmu ne muke nema, waɗannan ƙasashe guda uku kenan ba za a bar mu ba lahiya. Souveraineté ba ta samuwa haka, dole sai an yi sacrifice. Dole ne sai mun yi sacrifice kanmu. Shi yasa mu ma muka shiga cikin wannan, muke taya wannan abu, muke ba da nasiha, muke ba da conseil ga 'yan ƙasashen nan, mu haɗa kanmu. Sojoji ku haɗa kanku, kadda wata ɓaraka ta samu tsakaninku. 'Yan ƙasa mu haɗa kanmu, kadda waɗannan turawa su samu galaba a gare mu. Kuma alhamdulillahi akwai daga cikin wanda suka yi 'yan tawaye aka ce sun dawo sun ajiye makamai, ƙungiya ta su Madaki. Daman kullum conseil kin da muke yi na a dawo ne. In ɗan uwanka ya bijire, to na farko ka yi ta mishi nasiha, ka yi ta mishi nasiha. Mai jin nasiha sai ka ga ya dawo, wanda bai jin nasiha kuma ƙarshen ta sai ka gani ya je ya gamu da abin da ake mishi gudu. To mu muna encourager duka waɗanda suka shiga cikin wannan al'amari na ta'addanci. Nasaru ba son ku ba suke ba, ƴan uwanku ba ne. Ya za a yi wani ya zo ya baka kuɗi don ka zo ka tarwatsa ƙasarka? Wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu? Wannan sai ɗan Afirka ake ma haka. Nasaru suna da matsaloli, amma ba za ka taɓa gani nasara ya ɗauki makami ya ce bari ya je ya yaƙi ƙasar shi. Sai a baƙin mutum ake samun wannan matsala. To alhamdulillahi, kenan su wannan Madaki da suka ajiye wannan ba koshe su ba za a yi ta yi, wane ne abin da ya huce ya huce. Yanzu sun ce sun zama salihan bayu, sun dawo sun gane kuskuren su, shikenan, voilà, sai a ci gaba kuma hallo da nasiha da sauran waɗanda suke riƙe da makamman su ajiye. Ƙasar mu tana da arziki, duk wanda ya zo cikin wannan tahiya insha Allahu ba zai regretting ba, ba zai regretter ba. Donc tout ceux-là waɗanda suka shiga cikin wannan haraka ta ta'addanci, in dai ƴan uwanmu ne, ƴan Nijar, aifafun Nijar ne, ƴaƴan halak ne na Nijar, ku ajiye makamai. Ko waɗanda suke na Hulani da sauransu, kuna kashe ƴan uwanku, kashe junanku, saboda kawai waɗansu da za su zo su muku wankin ƙwaƙwalwa ko a sa muku wani abu na addini, a ce muku ba wani jihadi wanda za ka je ka kashe ƴan uwanka, babu shi. Jihadin kuma musulmi za ku je ku riƙa kashewa, ko a ce an zalunce ku, ku ɗauki makamai, ba jihadi ba ne kuke. Na gaya muku, duk wanda ya je mutu a wannan hanya ya mutu kafiri. To Allah ya shirye mu, ƴan uwanmu da suka faɗa cikin wannan rami na halaka, Allah ya huddo su. Su waɗanda ƴan ƙungiya na su Madaki da suka yi ƙoƙari suka ji nasiha suka zo suka ajiye, to wannan abu mai kyau ne. Ka a koshe su, ka a yi wani wane ne, kawai shikenan mutum in ya kuskure ya gane kuskuren shi ya dawo da kanshi ya ce ya ajiye, to shikenan sai a ci gaba da wannan kinsu. Tunda akwai wani suna gani a kamar wannan kuma encourager ne in an yi wannan, a'a, ni ban yarda ba da wannan.
Wanda dai suka dawo suka ce sun hwasa yaƙar ƙasar su kuma sun gane kuransu, sun yi wani kaza kaza, shikenan a karɓe su. A san kuma hallo waɗanda suke na baya, waɗanda suke su ma a yi ƙoƙari a gani mu yi ta nasiha, mu za mu yi ta nasiha. Muna fatan wannan ta'addanci da dubara da nasiha, wanda yake shin nasiha in musulmi ne zaka gani ya yi nadama. Kuma in mutum ya nadama, duk abin da ya laifi na baya Allah ya yahe mishi. Eh, ai Allah ya ce sai waɗanda hal aka kama su a bisa kan wannan, an musu nasiha, an musu nasiha, amma wanda ya zo ajiye ka shikenan, shi yayi nadama, ya ce yayi saranda ya wannan, shikenan magana ta kare, a ci gaba, kala a koma kuma gidan jiya. Aka ce gonan wannan noman goji ake cewa ko, to wannan shine. Donc voilà. To yanzu.